Masu sauraro, Assalamu alaikum. Kamil Saminu zuwa ciki ke muku sallama da farin cikin haɗuwa da ku a cikin shirin ilimi zamantakewa zango na uku kashi na 10, kuma shirin da aka tsara shi don wayar da kan matasa kan muhimmancin neman ilimi da kama sana'o'in dogaro da kai da ƙauracewa gurɓata gari da masu zaman banza, kamar kowane mako mata da abokiyar aiki.
Zahra'u Nasir.
To sai ku biyo mu. To kamin cikin shirin, ga wasu daga cikin saƙon da kuke aiko mana. Tabbas duk wanda ya sami ilimi da daɗin zaman duniya har ma zaman lahira inda ya yi amfani da shi. Da wannan batu naka, Umar Idris Musa. Sai kuma saƙon Hafiz Gide da yake cewa amma fa ilimi mai amfani. To dama ai kullum wannan shirin ilimi zamantakewa yana horo ne da a nemi ilimi mai amfani kuma a yi aiki da shi. Sai kuma Abubakar Usman da yake cewa ba shakka ilimi mai kyau ne kuma yana mai da mummuna ya zamanto mai kyau. Muna godiya da wannan sako naka. Sai kuma saƙon Nura Ahmad Kawu da yake cewa haka ne, well done, sannan ku da ƙoƙari. To muna godiya. Ita kuma Zainab Nasir ta ce gaskiya ne. To Malama Zainab, gaskiya ne, ilimi shine rayuwar ɗan adam. Yayin da Shamsuddin Abdullahi ke cewa wani zance naku gaskiya ne. To muna godiya. Sai kuma Saifullahi Kabir Zodawa yake cewa wannan haka yake. To Saifullahi, hakan take, ilimi abu ne mai kyau, a tashi a neme shi a kowane fanni a aiki da shi. To saboda lokaci a nan za mu dakatar sakonnin naku, sai wani makon ma dora. Hausawa kan ce sana'a sa'a, kuma rashin sana'a zaman banza. A kowane lokaci ana son a ga al'umma sun dogara da sana'a, wannan za ta taimaka musu domin ƙauracewa dukkanin wani abubuwa suke kawo gurɓata da suke kawo yanayi da harmutsi a cikin gari. Musamman matasa su kama sana'a, babu shakka wannan al'umma ta ci gaba, domin kuwa matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. To a yau ina nufin cewar za yi magana ne akan sana'ar jari bola. Jari bola sana'a ce wacce a kowane lokaci ake ganin masu yin ta mutane da ba su samu tuwon wanda suka san ciwon kansu ba, kuma sana'a ce da ake kyamar yin ta. Amma jari bola sana'a ce wacce za a iya tana taimakawa al'umma, musamman ma idan muka kalli irin abubuwan da suke cikin ta. Kamar yadda aka sani cewar jari bola sana'a ce take da alaka da kwaso shara ko dattin cikin unguwanni wanda ake tara su a wani loko ko wani rukuni, kuma hakan kan iya kawo barazana ga lafiyar al'umma, musamman ma ambaliyar ruwa ko kuma tara datti da sau sauro zai iya zuwa ya haifar cutukan malaria da masu cutukan da ba a san su ba, wanda wannan taruwar bola kan kawo su. Kamar shigo waɗannan matasa masu sana'ar jari bola sukan kawar da dukkanin wannan haɗari domin suke kwashe bolar su kuma kai su ne za a amfani da su, kuma kan sama kan sana'a, domin a cikin jari bola sun dogara da kansu. Wasu su da yawa sun riga sun samu aiki, wasu ma sun yi aure, sun yi gidaje, kana suna da yara wanda ke ci a ƙarƙashin su. Yawanci dai abubuwan suke cikin sana'ar jari bola ba sa huce dattukan da ake kwasuwa daga cikin gida, kamar robobi, gilasai da kuma karafa, kana har da bayan gida wanda ake zuwa a tada su akan bola. Amma shigowarsu sun samu sana'a, kuma kan taimaka wa hukumomi gurin kawar da shara daga cikin unguwannin al'umma, wanda kan ƙara kawo tsafta da kwanciyar hankali da lafiya a cikin muhalli. A wannan mako filin ilimi zamantakewa ya yi muku kama wasu matasa masu jini a jika kuma suka rungumi sana'ar jari bola. A nan na nufin Aliyu Nuhu Idris wanda aka fi sani da Alhaji Deko, da kuma Nafiu Shu'aibu Idris Adakawa wanda ake kira da Alhaji Fallau mai faleti. To matasa, mu ne muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To da farko, kamar inda mai sauraro ne muka jawabi, ma tare da 'yan jari bola. Bari in fara da Alhaji Aliyu Nuhu Idris Medeko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau a cikin wannan sana'a tamu ta jari bola akwai kamfanonuwa, duba da yanayi na wannan hali da ƙasa take ciki yanzu, wanda a cikin kaso 100 kaso 80 zan iya ce muku suna ƙarƙashin mu ne, waɗanda suke harkar sarrafa ƙarafuna irin robobin ruwa, leda da shauransu. Saboda yanayi na wannan lokaci na wannan ƙasa, babu ainihin sabon material da ake shigo da shi wannan ƙasa, ko kuma ainihin sabon ƙarfe da ake kawo shi a amfani da shi. Dole yanzu da irin kayanmu duk wasu kamfanonuwa suke wannan amfani.
Ita sana'ar jari bola ɗin da mai da mai ta ƙunsa har ta baka sha'awa ka je kake yin ta?
Yauwa, wannan sana'a gaskiya lokacin da na shiga wannan sana'a tamu ta ainihin jari bola, na shige ta ne tun ina ƙarami, don ban wuce shekara 15 ba ko 14 ma. Akwai wani mai gidana wanda shi na fara zama a ƙarƙashinsa, wanda ake kiransa da Usman Idaya. Na zauna a ƙarƙashinsa a wannan lokaci, mun fara wannan harka da shi. Daga bisani har Allah isa ni ma yanzu a cikinta na zama mutum, kuma yanzu aƙalla ba ƙasa ba ni kaina ƙarƙashina ina da yara a taƙaice za su yi 30 ko fiye da haka.
Me suke maka waɗannan yara naka da suka kai 30 ko fiye da haka?
Yauwa, waɗannan yara akwai waɗanda ni na ɗau kuɗi na buɗe musu gurare, kuma su ma suke siyan irin waɗannan kayayyaki. Akwai kuma waɗanda su ma cikin waɗannan gurare su kuma aikinsu a kullum in mutum ya kawo kaya su duba masa, su lissafa masa, su ba shi kuɗinsa ya tafi.
A cikin Jari Bola nakan ga a da wasu kan bi unguwanni kan bololi suna yawo da mayan ƙarfe, suna ɗanɗanon abubuwa suna sakawa a cikin buhu. Wannan sun tara da kamar takalmi ɗinkakke, matacciyar roba da makamantansu. Shin wannan tsarin ne ka fara da shi ko kuma a ta wace hanya ka shigo harkar Jari Bola?
Yauwa, ni ban je, gaskiya ban je bola na tsinto ba. Ni na zama mutum ne wanda nake a zaune, za a kawo min na auna na siya na biya.
To zuwa yanzu ya ka kalli sana'ar Jari Bola ta ɓangaren rufin asiri?
Alhamdulillahi, wannan sana'a ba abin da zan ce da Allah a cikinta sai dai godiya, domin ta rufan asiri ƙwarai da gaske.
To Alhaji ko wani sana'a ku ta Jari Bola, da yawa lokacin an zo an kama muku kaya ko an kai muku zara, za a gan ku a cikin kaya da kal, kuma robobin nan akwai datti a jikinsu, kuma kukan sa da hannu ku ringa tattabawa. Shin bayan kun gama kuke kula don wannan ya taɓa muku lafiyar ku, kuma dai ma ya kuke kula gurin kiwon lafiyar jikinku?
To alhamdulillahi, akwai sabulai ne na musamman wanda muke amfani da su na ruwa wanda suke kashe ƙwayoyin cuta.
In kun gama aikin kenan?
Ƙwarai da gaske.
To ya magana da kalle ɗin kayan, haka kuke yawo a gari kullum ko kuma a wannan a ɓangaren ya abin yake?
A mun gama sana'a akwai kaya da muke ajewa, in mun tashi da wannan aiki za mu yi wanka mu sa mu shiga al'umma da su.
To matasa, kar ku manta dai muna tare da 'yan Jari Bola a cikin shirin ilimi zamantakewa da wani lokaci, kuma ku saurari Alhaji Aliyu Nuhu Idris Deko. Yanzu kuma in koma ga dan uwan nasa Alhaji Nafi'u Sha'ibu Idris Adakawa, wanda aka sani Alhaji Fallau Mai Faleti. Alhaji Fallau Mai Faleti, harkar Jari Bola kamar yadda Aliyu ya faɗa mana fanni fanni ce. To kai a wani fanni ka kware?
Assalamu alaikum jama'a. Ni a harkar gwangwan na ƙware a fannin siyan kayan gwangwan ne, wanda tun ina ɗan ƙararrami na abin da na taso na sani in shiga gari da buna a kafaɗa, ina da kwalabe, ina siyan kwalabe na turare, na fiya-fiya da sauransu. Haka na fara wannan sana'a, ina gararan ba a cikin gari, ina yi, ina yi, ina yi, a haka har Allah ya kawo ni wannan lokaci wanda na daina yawo ma, na samu guri a kasuwa, ina zaune ina sana'o'ina, wanda ko da a samu misali ina gida a kwance ma za a iya yi min kasuwanci ba tare da na je gurin ba. Wanda a yanzu wannan sana'a babu abin da za mu ce sai dai alhamdulillahi. Sai da ta kai ta kawo tun ana ganin mu a banza a cikin gari muna yawo, wasu ma wurin in ka shiga ana ma kallon ɓarawo, har ta kai ta kawo yanzu ta zama sana'a a idon jama'a, ana ganin mutuncinta saboda yawanci waɗanda suke cikinta sun samu abin duniya. Allah ya mana sutura da ita, wanda ta kai a yanzu har mun mallaki muhalli, abin hawa, ga mu a kasuwa muna zaune, ga jari. Ba da kuma akwai yara waɗanda muka bubbuɗe guri suke siyan kayayyakin nan, wasu mu ba su kuɗi, wasu kuma da kuɗin su suke yi. Akwai kuma waɗanda suke barin gari za su zo su ma su buƙaci kuɗi, ka ɗauka ka ba su, in sun je bayan wata 2, wata 3 su turo maka da kaya ka siya ka lissafa. Ga abokanmu wanda lokacin da muke yi suna kallon sana'a kamar shirme muke ko shiririta, yanzu mun zo mun zama mu ne mutane a ciki, har mun fi su wani abubuwan ma an muka shirye su kalla.
To Allah Fallau, kamar yadda ka faɗi cewar kana harkar gwangwan ta siyan kayayyakin ƙarfe, waɗannan kalolin ƙarfe kake siya? Sannan kuma a yi na me amfanin su idan sun zo gurin ka kafin kai su kamfani? Ta yaya kake tantance nauyin su har ka ba da kuɗin su?
Na'am, su dai wayannan karafuna idan muka siye su akwai sikeli wanda ake ce ma kilo, shi muke ɗora a jiki, kowane kilo kaza adadinsa kaza. Mutane idan suka kawo za mu tattara mu zuba a buhu, mu ɗauka mu makala a jikin sikeli, mu auna mu ga kilo nawa ne, sai a danna da kwakuleta a ba mutum kuɗin shi. Wannan shine amfanin ƙarfe a gurin mu. Sannan kuma idan muka siya muka tattara shi da yawa, akwai dilolinmu na gaba waɗanda su kuma su zo da mota su ma su kwashe, su ma waɗanda idan suka je suka tattara da mota sai kuma kamfani, wasu suka yi Katsina, wasu su kai nan Sharaɗa, wasu kuma su kai shi Legas, Oshugu, gashi nan dai da sauransu.
Ana kiran ka Mai Faleti.
Na'am.
Ta yaya ka samu wannan suna?
Wannan suna Mai Faleti ya samo ainihi ne ta lokacin da aka fara siyan faleti, wanda da sai dai a zubar da shi a bola, ko tsinta ma ba za a yi ba saboda ba wani abun kuɗi ba ne ba a siya.
Faletin me? Kasa akwai faleti na katako, akwai faleti na ƙarfe, wani irin faleti?
Na'am, shi dai abin da ake kira faleti kamar scrap injin waya wacce ta lallace ta condemn, da kwamfuta wacce ta condemn, da su DVD, akwai gurin da ake jona AB, wannan abun na ciki shine faleti, wanda za a iya ce maka kamar board. To.
To injin nata na ciki shine ake kiransa da suna faleti.
Wato kamar shimfiɗa da ake daddora na'urorin jikin kwamfuta ko kuma ita CD ɗin kenan.
Na'am, shimfiɗar da ake jittora aisuka da sauran abubuwa a jiki shine wannan abin, shine faleti.
Wannan abin shi yanzu shine yayi suna aka kira kama da shi mai faletin.
Kwarai kuwa, a dalilin siyansa ne na samo wannan suna Alhaji Fallau mai faleti.
To amma a da shi wannan faletin nakan ga ko ku 'yan gwangwan in an ce gashi ba kwa siyan sa, me yasa yanzu kuke siyan sa?
Kwarai kuwa, a da ba a gano amfaninsa ba, sai dai mu zubar da shi kamar da shi kansa karfan ai ba a damu da shi ba saboda ba shi da daraja a kamfanin ma baya wuce naira naira, sai ya kasance idan kai dakonsa ga nauyi ga ba kuɗi da yawa. Amma duba da yanayin zamani ya canza, abubuwa da ake producing ɗinsu ake kirkira su mashin, mota, waye da bodinsu da rodi da ake gini da shi da sauransu dai kyamare, sauran abubuwa na amfani wanda yake ana yin amfani da shi da ƙarfe ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai an narka ƙarfe sannan za a fitar da abubuwan samfuransu da angula da waye, duk dai abubuwan da ake producing inda da ƙarfe a jikinsa to da wannan karfen ake yi.
A Fallau mai faleti, in muka kalli cewar za mu ce yanzu kun zama wani ƙashin bayan masana'antu masu amfani da ƙarfe a nan Najeriya?
Kwarai kuwa.
Saboda me?
Saboda shi kansa kamfanin idan a samu misali da 'yan gwangwan za su tafi yajin aiki na rashin tura ƙarfe kamfani, to tabbas da an samu ƙarancin rodi ko wasu angula ko masu kyamare, har ma masu manyan sana'o'i wanda suke sana'o'i ba ma na gwangwan ba, muddin suna siyan abubuwa a kamfani ya kasance ya haɗa gwiwa da ƙarfe ko aluminium ko wani tutiya ko sauransu. To in dai da a samu misali yan gwangwan za su janye yajin aiki su riƙe kayan su ƙi siyarwa, to su ma na tabbata da ba za su samu kayan daga kamfani ba. Sannan kuma ina ga da a samu misali za su tafi wannan yajin aikin, haka zai taɓa tattalin arzikin ƙasa da kuma ƙarancin kuɗaɗe a aljihun jama'u, saboda mutane sun tahallaka yawanci da yawa suna cin abinci da wannan harka wanda ana ganin ta kamar harka shara ko kuma dustbin ko wani mutane suna kyamata, ana ganin wannan duk gaba ɗaya kamar kuma ba ma kada wanda za su hana ka wannan sana'a ne shi isa kake yi ko ba ka da yacce za ka yi a haka a haka har Allah ya mai da mu mutane a cikin wannan sana'a.
Alhaji, ko wani saƙo ne kake shi ga al'umma suke kyamatar sana'ar ku ta jari bola?
Alhamdulillah, ni dai yanzu kiran da zan ga matasa, wannan sana'a hakikan gaskiya ba a ɓaci a bar kyama ba, duk sana'a inda take a bar kamawa ce, domin ba mu yi bara ba kuma ba mu yi sata ba kuma ba mu zamo ɗan zaune gari banza ba. Shine kiran da zan ga jama'a.
To Alhaji Fallau.
Na'am.
Mai faleti.
Na'am.
Wai kafin ka je ka saƙonka, wannan Fallau ɗin nan ka gama ta faɗa ta a taƙaice me take nufi, kada a ce ko wani suna ne da na jari bola.
Shi ainihi wannan fallau ɗin daga faletin aka samo shi. To saboda ana son ya bada fashion ita jama'a in sun kira shi za su ji daɗi. Farkon yaɗuwar wannan sunan kuma na ɗora shi a WhatsApp da su Facebook, ta nan sunan ya fara a haka a haka kuma har ya kasance a kasuwa ma da yawa idan baka ce Ale Fallau ba ba a fiye ganewa ba.
A taƙaice saƙonka ga al'umma musamman matasa 'yan uwanka.
Na'am, to ni yanzu ina kira ga matasa da mu kama sana'a domin zaman banza ba abin yi ba ne ba. Mutum kowace irin sana'a yake yi, ga yankan farce nan, ga kwasan bayan gida, sannan mu ma ga mu yan gwangwan, ga turu ruwa da ga ruwa. To mu matsalan mu yan binni sai mu ce mu ai alallai da mun fara sana'a kawai ya za a yi mu zama masu kuɗi a cikinta, ba ma son mu sha wahala.
To matasa, saboda lokaci duka duka na muka ƙarshen tattaunawar mu da waɗannan matasa guda biyu, wato Aliyu Nuhu Idris Deko da kuma Nafi'u Shu'aibu Idris Adakawa, Alhaji Fallau mai faleti, wato matasa da suka rungumi sana'ar jari bola kuma ta zama musu rufin asiri, inda suka ce sun gidaje kuma kana ga jari har ma suna da yara masu yara ƙarƙashin su da suke dogaro da wannan sana'a ta jari bola. Haka muke so matasa ku tashi ku kama sana'a a kowane fanni, kana kuma ku nemi ilimi, sannan ku kaurace wa ƙungiyoyin tada zaune tsaye, wato masu zaman kashe wando. Mako na gaba za ku ji mu da wasu matasan da suka rungumi wasu sana'o'in ko wani fanni na ilimi. Amma kafin lokacin, madadin abokiyar aiki na Kamilu Saminu zuwa cike ke cewa ilimi zamantakewa.
Zahra'u Nasir.
Masu waren shirin ilimi zamantakewa, za ku yi bibiyan mu ta shafukan sada zumunci kamar haka don bayyana ra'ayoyinku. Facebook Ilimi Zamantakewa, YouTube Ilimi Zamantakewa, Twitter @IlimiZamantakewa. Haka kuma za ku iya aiko mana saƙon bayyana ra'ayoyinku a adireshinmu na imel a dandalin tallafawa matasa @gmail.com ko kuma shafinmu na yanar gizo itmm-iyantama.com. Za ku yi aiko saƙonninku a lambar mu ta WhatsApp 08098438488, wato 0804398438488. Haka kuma za ku iya ziyartar babban shafinmu domin tattaunawa da ku a dandalin tallafawa matasa .ning.com.